بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، bayan godiya ga Allah maɗaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ‘yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama wannan masallaci na Anas na Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Nijar, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar babban malami al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullah. Wannan shine darasinmu na 45 insha Allahu ta'ala. Idan ba ku manta ba, a jiya mun fara babu istiqbalil qibla, mun karanta hadisi ɗaya a cikin wannan babi ɗin. A yau za mu tashi hadisi na biyu, ma'ana hadisi Abdullahi ibn Umar. Malai an Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhuma qala: بينما الناس بقباء في صلاة الصبح إذ جاءهم آت فقال: إن النبي صلى الله عليه وسلم قد أنزل عليه الليلة قرآن، وقد أمر أن يستقبل القبلة فاستقبلوها، وكانت وجوههم إلى الشام فاستداروا إلى الكعبة. Malai ce an karɓo daga Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara mishi yadda su da mahaifi ne. Ƙala Abdullahi ɗan Umar ya ce: bainaman nasu bi Quba, kamar haka mutane suna Quba. Quba ɗin nan mawdi'u makanin ma'rufin, wani wuri ne wanda yake sananne, wanda yakan kai kilo 3 daga Madina, kilometer 3 haka, kamar yadda mala yake cewa ma'rufin zahir Madina junuban ala bu'di thalathi kilometrat, kusan kilo 3 daga Madina Quba take. Fi salati subhi, mutane na sallar asuba a cikin masallaci a Quba, masallacin mutanen Quba kenan. Iz ja'ahum atin, kwatsam sai ga wani mutum ya zo musu. Faƙala, wannan mutumin yake cewa: innan nabiyya sallallahu alaihi wasallama, lalle manzo Allah tsira aminci Allah ya ƙara tabbata gare shi yana cewa, ko kuma innan nabiyya sallallahu alaihi wasallama, lalle annabi sallallahu alaihi wasallama qad unzila alaihi lailata qur'anu, wata aya ta sauko mai a cikin wannan dare. Wa qad umira an yastaqbila alqibla, an yi mai umarni ya fuskanci alqibla, ma'ana an yi mai umarni ya kalli ɗakin Ka'aba, ya bar dubin Baitul Maqdis, ya dawo ya kalli ɓangaren ɗakin Ka'aba a lokacin da yake sallah. Fastaqbiluha, don haka kuma da nike muku magana yanzu ku fuskanci ɓangaren ɗakin Ka'aba. Ma'ana shi wanda ya ka labarin yake gaya musu haka, yake ce musu an sabko da aya wadda ta yi annabi umarni ya koma kallon ɓangaren ɗakin Ka'aba, kuma ku juya a yanzu ku fuskanci ɓangaren ɗakin Ka'aba, don can ne ake duba a yi sallah a yanzu. Wa kanat wujuhuhum ila Sham, a lokacin da yake musu magana ɗin ko lokacin da ya zo isko su suna sallah, suna kallon ɓangaren Sham ne, ma'ana suna kallon Baitul Maqdis kenan. Idan aka ce a Sham, Sham garuruwa ne kamar haka a yanzu: Falastinu, Isra'ila, Urdun, Lubnan, Suriya, waɗannan dukkan su a da su ake kira Sham. Dukkan waɗannan wurare su ake kira Sham. Fastadaru ilal Ka'ba, sai suka juya take yanke suka huskanci ɓangaren ɗakin Ka'aba. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya rawaito cikin Kitabus Sala, babu ma ja'a fil qibla wa man la yara al-i'adata ala man saha fa salla ila ghayri al-qibla. Haka ya rawaito a cikin Kitabut Tafsir, babu qawlihi ta'ala wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha illa lina'lama al-aya, da kuma babu qawlihi ta'ala alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, da kuma babu qawlihi ta'ala wala in ataita alladhina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblataka, da kuma babu qawlihi ta'ala wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Haka al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi a cikin Kitabu Akhbar al-Ahad, babu ma jaa fi ijazati khabar al-wahid as-saduq fi al-adhani was-salati was-sawmi wal-fard wal-ahkam. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi a cikin Kitabul Masajid wa Mawadi'is Sala, babin da malamai suka yi matake da babu tahwil al-qiblati min al-Qudusi ila al-Ka'ba. Ma'ana wannan hadisi hadisi ne muttafaqun alai, ya cika sharadin malam wanda ya sharɗanta a cikin wannan littafi din. Amma dangance da rawil hadith, wanda ya rawaito wannan hadisi din shine Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu, wanda tarjama shi ta riga ta gabata a gare mu a hadisan da suka wuce a baya. Yanzu wannan hadisi ne abin da yake nuna mana shi ne waɗannan mutanen da aka zo aka isko su suna sallah, suna kallon ɓangaren Baitul Maqdis, wanda a lokacin da Annabi ya zo sallallahu alaihi wasallam a garin Madina, kamar yadda bayani ya gabata, wannan ɓangaren yake kallo yana sallah. Da wannan mutumin ya zo ya ce musu, ku juyo ku kalli ɓangaren ɗakin Ka'aba, saboda Ƙur'ani ya sabko ya yi ma Annabi bayanin canza ɓangaren alƙibla. Kai tsaye su ma suka juya suka huskanci alƙibla. Wannan mutuna a wannan riwaya, Abdullahi bin Umar me ya ce? Bainaman nasu bi Quba'in fi salati subhi, suna a Quba a cikin sallar asuba. To kaga wannan ya nuna mana sallar asuba ne wannan abin ya faru. Amma akwai waɗansu riwayoyi waɗanda suka zo wanda zaka ga ba sallar asuba ba ne a cikinsu. Shi yasa al-Imam al-Bukhari rahimahullah yana ɗaya daga cikin malaman da suka rawaito wani ɓangare daga cikin waɗannan riwayoyin. Na daga cikin waɗannan riwayoyin akwai riwayar da al-Imam al-Bukhari ya rawaito a cikin Kitabu Salati, babu tawajjuhi nahwi al-qiblati haythu kana. Ya koro hadisi da isnadi ne har zuwa ga Albara'u dan Azib. Albara ibn Azib yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana sallah ɓangaren Baitul Maqdis wata 16 ko wata 17. Bayan haka Annabi ya kasance yana son a fuskantar da shi ya kalli ɓangaren ɗakin Ka'aba ya yi sallah ta wannan ɓangare ne. Allah sai ya sabkar mai da wannan aya, qad nara taqalluba wajhika fis sama'i. Sannan Annabi ya huskanci ɓangaren ɗakin Ka'aba yana sallah har zuwa inda Albara'u dan Azib yake cewa fa salla ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama rajulun, sai wani mutum daga cikin sahabbai yayi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Thumma kharaja, sannan wannan mutumin ya hita ba'da ma salla, bayan an gama sallah da shi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hita. Famarra ala qaumin min al-ansar, sai ya zo yana tahiya sai ya huce ga waɗansu mutane daga cikin al-ansar, ma'ana daga cikin mutanen Madina, fi salatil asri, a cikin lokacin sallar la'asar. Kaga wannan riwaya kuma ta nuna a lokacin sallar la'asar ne. Nahwa Baitul Maqdisi, suna kallon ɓangaren Baitul Maqdis. Faƙala, sai ya ce musu, huwa yashhadu, shi shaidu ne mai ba da shaidu, annahu salla ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, cewa yayi sallah tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa annahu tawajjaha nahwa al-Ka'ba, Annabi ya huskanci ɓangaren ɗakin Ka'aba, ya koma wannan ɓangare da sallah. Fataharrafa al-qawmu hatta tawajjahu nahwa al-Ka'ba, sai waɗannan mutanen suka juya har suka huskanci ɓangaren ɗakin Ka'aba.
To kaga yanzu wannan ya nuna a lokacin sallar la'asar ne aka yi wannan. Wannan hadisi wanda yake gaban mu shi ma hadisi ne muttafaqun alai, ma'ana hadisi muttafaqun alai, hadisi Abdullahi Ibn Umar, shi kuma ya nuna a lokacin sallar asuba ne. To kuma kowanne daga cikin su hadisai ne guda biyu waɗanda sun inganta, sun tabbata. To shi yasa Imam Bukhari ya kawo waɗannan hadisai. Ibn Hajar, lauyan al-Imam Bukhari kenan, bayan ya kawo waɗannan hadisai a ƙarƙashin hadisin Abdullahi Ibn Umar wanda shine a gaban mu a Umda, sai Ibn Hajar yake cewa qauluhu fi salati subhi, a cikin hadisin da yake cewa fi salati subhi, ya ce wali Muslimin fi salati al-ghadat. A riwayar Imamu Muslim ya ce wannan ya faru ne a sallar al-ghadat, wa huwa ahadu asma'iha, ma'ana sallar asuba kenan, ana kiranta al-ghada, ana kiranta as-subhu. Har ya kai inda Ibn Hajar yake cewa, ya ce wa hadha fihi mughayaratun li hadith al-Bara'i al-mutaqaddimi. To wannan hadisi na Abdullahi dan Umar akwai canza bayani a cikin shi wanda yana saba ma abin da ya tabbata cikin hadisin Albara'u dan Azib, wanda ya nuna an yi wannan ne a sallar la'asar. Ya ce fa inna fihi annahum kanu fi salatil asri. A hadisin Albara'u dan Azib ya nuna cewa sun yi wannan ne a sallar la'asar. Ibn Hajar ya ce wal jawabu, amsar da za mu bayar shine annahu la munafata bainal khabaraini, waɗannan labarun guda biyu babu cin karo a tsakaninsu. Ya ce li'annal khabara wasala waqtal asri, saboda labarin canza alƙibla ya isa ne a lokacin la'asar ila man huwa dakhilun fil Madina, ga mutanen da suke cikin garin Madina, su labari ya isa gare su a lokacin sallar la'asar. Waɗannan mutanen su ne wahum Banu Haritha, su Banu Haris wanda wannan sahabin ya isko suna la'asar ya ba su labari, su labarin ya isa gare su ne a lokacin sallar la'asar. Ibn Hajar ya ce wa zalika fi hadithi Albara. To wannan shine abin da ya tabbata cikin hadithin Albara, Banu Haris labari ya isa gare su ne a lokacin sallar la'asar. Wal'ati ilaihim, wanda ya zo a wajensu bizalika ya ba su labarin canza alƙibla, Abbadu bin Bishirin, shine Abbadu dan Bishir, au Ibnu Nahikin kama taqaddama, ko kuma Ibnu Nahik shine ya ba da wannan labarin, ko Abbad ko Ibnu Nahik. Yace wa wasala al-khabaru, labarin ya sake isa waqtas subhi, a lokacin sallar asuba, ila man huwa kharijul Madina, ga wanda suke garin wajen garin Madina. Muna fahimta? Mutanen Madina Banu Harisa labarin la'asar isa gare su. Wanda suke Quba, kilo 3 daga Madina, su kuma labarin ya isa gare su a lokacin sallar asuba. Wahum Banu Amr ibn Aufin, su ne 'ya'yan Amru dan Aufu, ahlu Quba'in, su ne mutanen Quba. Wa zalika fi hadith Ibn Umara. To wannan shine abin da yake cikin hadith Abdullahi dan Umar. Kaga yanzu idan aka samu mahaukaci dan gungiya dan kalakato, sai ya ce to ka gani hadisan nasu ma, wancan ya ce la'asar, wancan ya ce asuba, walau kana min inda ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Sai ya sha wannan aya, sai ya kabbara a huce. Muna fahimta? To saboda haka hadisan Annabi ba a musu katsalanda, zuwa ake a zauna a karance su a wajen waɗanda suka san su. Na daga cikin abin da zai baka mamaki na waɗannan mutane, sai ga mutum ya ja hadisi a Bukhari, sai ce wannan hadisin ya nuna hadisi ƙarya ne. Kaji wani nau'in hauka, mutum ya ce wannan hadisi a Bukhari shi ke nuna hadisi ba gaskiya ba ne, kuma shi hadisin shi ne kawai hujja da shi kan cewa hadisi ɗin ba gaskiya ba ne, kuma shi wanda ya rawaito shi bai fahimci cewa wannan hadisin na rosa hadisai ba ne. Ma'ana Imam Bukhari da ya rawaito hadisin ya sa shi a hadisin shi, a littafin shi na hadisi, ya kashi ne don tabbatar da shi ko don korar da shi? Don tabbatarwa. Amma da Bukhari da malaman Bukhari da malaman malaman shi har zuwa ga sahabin da aka ba wanda ya fahimci cewa wannan hadisin ƙaryata Qur'ani yake, sai kai da ka zo daga baya, wanda ko larabcin miyar kukar da ake samu a ƙasashen mu baka da shi, shine ya fahimci abin da dukkan waɗannan malamai ba su same shi ba. Ibn Hajar ya ce walam yusamma al'ati bi zalika ilaihim, ko walam yusammi al'ati bi zalika ilaihim. Amma a hadisin Abdullahi dan Umar ba a gayi ba wane ne, ko bai gayi wane ne ya kai labari ga mutanen Quba. Da haka wannan hadisi ɗin hadisi ne ingantacce.
Da shi da riwayar da ke nuna lokacin sallar la'asar ne da wannan mai nuna asuba, babu cin karo a tsakaninsu. Amma abin da yake cikin wannan hadisi na fiqihu, abu na farko ya nuna mana cewa sallar asuba ana kiranta da salatu subhi, ana iya kirata salatul fajri. Ibn Hajar yake cewa an samu waɗansu malamai da suka kyamaci a ambace ta da haka din, amma ya ce tun da hadisai sun tabbatar duka za a gai, za ka ce salatul fajri, kana ce salatul subhi. Sannan wannan hadisi ya nuna cewa ana karɓan khabarul wahidi thiqa, mutum ɗaya amintacce idan ya ka labari za a karɓe shi. Mutum ɗaya in dai amintacce ne za a karɓi labari ne. Saboda me? Alƙibla ɗin nan, kallon ɓangaren Baitul Maqdis, abu ne wanda yake mutawatiri, tabbatacce a lokacin sahabbai, babu ko shakku. Kowa lokacin da annabi ya zo Madina, kowa ka haka yake, sallallahu alaihi wasallam. Sai ga mutum guda tak ya zo ya ka musu labari wanda ya rosa labari mutawatiri. Cikin sahabban ba wanda ya musu, gaba ɗaya suka canza saitin, suka dawo suka fuskanci ɓangaren ɗakin Ka'aba. Wannan sai ya nuna tabbataccen abu ne a lokacin sahabbai cewa labarin mutum guda amintacce karɓaɓɓe ne. Shi yasa Ibn Abdulbar yake cewa a cikin At-Tamhid, lokacin da yake tattauna wannan hadisi, ya ce wa fi hadha hadisi dalilun, a cikin wannan hadisi muna da hujja ala qabuli khabaril wahidi, akan cewa labarin mutum guda ɗaya amintacce ana karɓan shi, wa ijabil hukmi wal amali bihi, sannan kuma wajibi ne hukuncin da hadisin yake kumshe da shi na labari mutum ya karɓe shi, wajibi ne mutum ya aiki da shi. Yace saboda me? Li'anna sahabata radiyallahu anhum qad ista'malu khabarahu wa qadaw bihi wa taraku qiblatan kanu alaiha li khabarihi wa huwa wahid, wa lam yunkir dhalika alaihim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wala ankarahu wahidun minhum. Yace saboda me? Dukkan sahabban nan da aka gaya ma wannan labari gaba ɗaya sun yi aiki da labarin shi, suka yi hukunci da shi, suka bar alƙiblar da suka kasance suna huskanta saboda labarin mutum guda ɗaya. Kuma lokacin da suka yi wannan, annabi da ya ji labari shi ma bai musu inkari ba, bai ce yaya mutum guda zai kawo muku labari ku yi watsi da abin da yake ya yaɗu sananne a wajen mutane, sai ku yi watsi da shi. Wala ankarahu wahidun minhum, sannan daga cikin sahabban ba wanda ya inkari. Sai ya ce wa hasbuka bi misli hadha quwwatan min amalil qarnil mukhtari khairil quruni wa fi hayatir rasuli sallallahu alaihi wasallam. Sai Ibn Abdul Barr yake cewa ai wannan ya ishe ka ƙarhin hujja, wanda abu ne wanda ya faru a lokacin mutane wanda su ne zaɓaɓɓun halittu kuma a cikin zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe kaga idan wani ya zo bayan alƙurunul mufaddala ya ce khabarul ahad ba hujja ba ne, ko aka samu wani a yau ya ce khabarul ahad ba hujja ba ne, to wannan ya saba makarantarwar annabi, ya saba manhajin annabi, ya saba manhajin sahabbai, ya saba manhajin mafifitan halittu bayan annabawa wanda su ne alqurunul mufaddala. To wannan yana rosa kenan wannan bid'a da kuke ji wani lokaci yan bid'a na yada, wanda mu'tazilawa da makamantansu wanda suka gaji aqidar su a yau sukan ce wai khabarul ahad ba a kawo hujja da shi a cikin aqida. To kuma ga annabi ya tura Mu'adh ibn Jabal shi kadai, ya tura shi a garin Yaman ya je ya kai labarin musulunci. Falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah. Babu wani abu mai daraja kamar kalmar shahada a musulunci. To kalmar shahada ita ce mafi girma, aka baiwa mutum guda ɗaya aka ce ya je isar da saƙon daga mutane. Cikinsu babu wanda ya yi musu ya ce a'a, ai mu ba mu karɓan khabarul ahadi, ba mu karɓan khabar idan ya zamanto garibi ko ya zamanto mashhuri ko ya zamanto azizi, sai ya zama mutawatiri, saboda matsala ce ta aqida. Haka annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya tura sako zuwa ga Herakala, dukkan su akhbarul ahad ne, cikin su babu wanda ya musu ya ce sai an samu khabari mutawatiri sannan za su iya karɓa. Da haka wannan ya nuna munin wannan aqida. Da haka ita ka'idar mai cewa khabarul ahad ba a kawo hujja da shi a babin aqida, ka'idar karan kanta bid'a ne, abinda aka gina a kanta shi ma ya zamanto bid'a. Muna fahimta? Saboda bid'a akan bid'a aka kirkiro ka'idar, to abinda aka gina kan ka'ida ta bid'a shi ma zai zamanto bid'a.
Sannan kamar su Mu'tazilawa da 'yan bid'a da suke kawo wannan bid'a, idan kuka auna su da kyau za ku ga gaba ɗayan Ƙur'ani da sunna sun rosa shi ne da abubuwa guda biyu. Idan ka kawo musu hujja a khabarul ahad ko hadisi garibi ko hadisi azizi ko hadisi mashhuri, sai su ce maka wannan khabarul ahad ne, ba a kawo hujja da shi a babin aqida. Kenan hadisin yayi mai ya haɗi. Idan ka jawo ayar Qur'ani, ita mice ce? Mutawatira. In ka jawo aya sai su ce ita ayar mutawatira ce, amma abinda take nuni zanniyu dilala, kamar abinda kake nunawa cikin aya ɗin zato ne, ba yaƙini ba ne. Da haka idan ka kawo labari mutawatiri sai su ce dilalatuhu zanniya. Idan ka kawo khabarul ahad sai su ce laysa bi hujja. Kenan sun rosa khabarul ahad, sun murƙushe al-istidlal bil Qur'ani, mi ya rage? Hankali. To sai a ce to a hankalce wannan matsalar abin da take nunawa kaza ne. Dukkan Mu'tazila da wannan babin suka ɓace. In ka kawo Qur'ani sai su ce zanniyud dilala, in ka kawo khabarul ahad sai su ce khabarul ahad ne. To haka za ku ga a yau yan bid'a za su dinga ɗauko irin wannan ƙa'ida. Kyaukyawan misali, Abdul Jabbar ɗan gidan Nasiru Kabara, lokacin da yake rubutu cikin Ihya'ul Aqida a cikin littafin shi, lokacin da ya kawo hadisin jariya, lokacin da ya kawo hadisin jariya da Annabi ya ce mata aina Allahu, sai ta ce me? Fis sama'i. Sai ya ce ai wannan dan tana ba kauya ne Annabi ya yi mata wannan tambaya. Kaga yanzu ba musun inganci hadisin yake ba, yana so ya nuna kamar ai wannan ba kauya ce, cikin sahabbai ka taba jin Abubakar Annabi ya ce mai aina Allahu, ko Umar ko Usman? Tunda wannan haka ne, in ya gama tabbatar maka wannan ƙa'ida sai ya rosa wannan, sai ya ce to kenan Allah ba sama yake ba, saboda aqidar ƙauyawa ce. To kuma aqidar ƙauyawan ne fa ƙarshe Annabi ya ce a'tiqaha fa innaha mu'mina. Aqidar ƙauyawan a wajen shi ita ce Annabi ya ce aqidar masu imani ce. To kaga Allah wadaran ka zan dan birnin da baya da imani kenan. Muna fahimta? To haka za ku ga yan bid'a suke ta murƙushe hadisai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ayoyin Alqur'ani wanda suke tabbatar da abin da bai dace da son ransu ba na bid'a. To haka wannan hadisi yana daga cikin abin da yake karantar da mu, ya nuna tun a zamanin Annabi akwai masallatayya wanda ba na Annabi kaɗai ba sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka masallatayya idan ya zamanto akwai buƙata unguwa kaza ko a gari kaza a yi masallaci sama da ɗaya, sama da biyu, sama da uku, sai a yi. Tunda a lokacin Annabi ma ba masallaci ɗaya ba a akwai. Amma masallaci ya zamanto gasa, da an bata ma wannan da rai yana da kuɗi sai ya hushi ya baro wannan masallacin, shi ma ya zo ya aza masallaci bakin gida ne, ya samu wani gajiyayyen alaramma wanda baya da albashi, yana fama da talauci, ya ɗan yi mai wani albashi, shi ma ya zo ya kafa makaranta da masallaci, sai ya zamanto ga wannan masallacin, ga wannan masallacin, kullum ana rikici. Wannan da dama ana samun irin wannan. Mutum da yana da kuɗi baya son ya je wani wuri masallaci kawai shikenan sai ya ɗan tara yan birguna bakin gida ne, sai ya nemi wani ladani, sai ya nemi wani liman ya sa nan masallaci, in kai kwana nan masallaci, in kai kwana nan masallaci, ba ɗaya da ke cika a cikinsu. Kuma gaba ɗaya za a iya game su zamanto masallaci guda lahiyayye wanda za a yi sallah mai kyau, a yi karatu, a yi huɗuba, a yi komai da komai a ciki. Amma sai a yi ta rarraba kanun al'umma. To haka kuma wannan hadisi din yana nuna cewa alƙibla ta farko a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya zo garin Madina ita ce alƙibla ta Baitul Maqdis. Sannan kuma wannan hadisin ya nuna cewa a cikin shari'ar Musulunci akwai annashu. Allah yakan iya kawo ta doka daga baya ya shahe ta ya kawo wata. To wannan kuma shahewa din iri-iri ne. Akwai ayar da da hukuncinta da karatunta gaba ɗaya za a shahi. Muna fahimta? Akwai ayar da za a bar karatunta, kana karanta ta, amma hukuncin an shahe shi. Irin wannan yana da misalai da dama a cikin Alkur'ani. Kamar misali, ya ayyuhal ladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. Kada ku kusanto sallah kuna cikin maye. Wannan ayar mi take nuna? Kahin a shiga sallah, kahin lokacin sallah kana ka sha giya. To kaga wannan ayar dokar an shahita, amma karatu yana nan. To haka wani lokaci za a ga idan aka shahe aya, za a iya kawo hukunci irin abin da aka shahe a kawo shi. Shi yasa Allah ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha. A shahe wannan doka a kawar da ta hita.
Muna fahimta? Kamar misali a kawo wannan doka, in aka kawo sai a kawo wadda ta hita sassauci, aw misliha, ko a kawo wadda da ita da ta farko duk abu ɗaya ce. Kamar me? Kamar tahwilul qibla. Da alqibla ana kallon Baitul Maqdis, sannan aka karkatar da mu aka ce mu dawo mu kalli ɓangaren Alka'aba. Kaga wannan aw misliha ne. To sai ka samu kamar yadda Allah yake cewa wa idza baddalna ayatan makana aya wallahu a'lamu bima yunaz qalu inna ma anta muftar, sai su ce annabi kirkirwa ne. To amma a yau sai ka samu dan Shi'a ko kuma yan Kalaka sai su ce ba su yarda da naskha ba, sai su ce babu shahi wa Qur'ani. Na daga cikin hujjojinsu wai da aka ce Allah ya tabbatar da doka ya shahe ta, sai su ce to ta farko da yasa kenan ya san bata dace ba kenan, ko bai san bata dace ba, sai bayan ya kawo ta sa'an nan daga baya ya canza ta. Sai mu ci kaga wannan jahilci ne, rashin sanin darajar Allah ne. Allah yana tausaya muna ne, dokokin yana aza muna ne gwargwadon halinmu. Yanzu da yake mutane giya ta zan musu jiki, an saba da ita, sai ya biyo matakai na haramtar da ita. Bai ce muna kai tsaye ba, ko mu ce lokacin sabbai bai ce kai tsaye a bar shan giya, don wataƙila abu ne wanda zai iya yin wahala ko kuma yana da tsanani akan mutane su iya bari gaba ɗaya. Sai aka ce to wannan giya ɗin dai da harko ana sha, haka zaka ce to tana da alkhairi kuma wa ismuhu ma akbar min naf'ima, kada ku sha in kuka zo za ku yi sallah. Har ya kai da aka zo matakin innamal khamru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibu. Kaga la'akari da halin mu ne, mu tausayi ne a gare mu. A can da an shar'anta muna abu, daga baya sai a dawo a sassauta muna, a ƙara sassauta muna. Wannan rahamar Allah take nuna da ikon shi da buwayar shi, ba wai cikas ba ne. Ko da yake misali in ka ɗauka su 'yan ƙalaƙato a duniya, ka san babu wata aƙidar da take caccanzawa kamar ƙalaƙato. Shi'a na bi mata, saboda 'yan Shi'a su dama addinin su yana tahiya yana ƙara canzawa ne. Duk wanda ya san tarihin Shi'anci ya san wannan. Abin da aka yi na Shi'anci shekara 200 da suka wuce ba shi ba ne ake yi yanzu. Kullum addinin cikin tajdidi yake. To haka ƙalaƙato, su ƙalaƙato me illar su? Ƙur'anin kowa zai fahimce shi ne yadda ya ga dama. Da haka idan malami ya bayyana da aƙidar ƙalaƙato, in ka bashi shekara 1, 2, 3, sai ga shi da ɗaliban an ɓarke, saboda babu wani abin da a ɗaure da su. In aka sha baƙin, shi malam yadda ya fahimci baƙin ne zai fassara. To al'adar ɗan adam da Allah ya halicce mu a kai, hankulan mu ba ɗaya ba. In wani ɗalibi ya ga akasin fahimtar shi, to sai ya bauɗe ya koma gehe, shi ma ya tara tashi jama'a. Idan tahiya ta yi tahiya, shi ma nashi ɗaliban suka samu bambancin fahimta da shi, sai a ƙara rabuwa, saboda kowa yana cin gashin kanshi ne, zai fassara Qur'ani yadda ya ga dama. To amma kaga Ahlus Sunna da yake suna ɗaure da abubuwa cewa in ka sha Qur'ani dole fassara tana da ma'auni. Shin annabi ya yi fassara wannan aya? Ya sahabbai suka fassara wannan aya? Ka'idodin larabci mi suke nuna kan wannan? Su duk ba su da wannan ma'auni. Sai ka samu mutum ya haramta abu a yau, gobe sai ya zo ya halatta shi, ko ya halatta a yau, gobe ya zo ya haramta. Akwai yanda a da suka ce yin kasuwanci haramun ne, saboda mai wa halallahu bai'a wa harrama riba. Wannan ayar da za karanta kan kasuwanci, kan halaccin kasuwanci, su suke karanta ma wa halallahu bai'a wa harrama riba. Yanzu tahiyya ta yadda suka ce a sun gano wannan fassara din kuskure. To a can da in kai musu wannan fassara, me za su ce ma? Sai a ce bakin arne, ko ba haka ba? To ashe kaga su ma sun ƙara zama arnawa tunda sun tashi daga waccan fassara din sun dawo kan wannan. Shi yasa shi dan Kala Kato baya da kaidi, yadda ya ga dama yake fassara Qur'ani, yadda ta nuno mai. Na taɓa baku labarin wani wanda kahin ya haɗu da shi yana sallah yana ruku'i da sujada. Ni ce Allah ya ce warka yi ruku'i, sai ya ɗauki hannayen shi biyar, harutan shi biyar ɗin nan ya ɗora wa guga. Sai ni ce madalla, ka aiki da hadisi, saboda ba inda Allah ya ce in kai ruku'i ka aza harutta biyar ka baje su kan gwiwa. Wannan annabi ne ya yi sharhi, amma a larabci ya ce ar-ruku shine al-inhina'u, sunkuyawa. Kaga ko haka kayi ruku'i a larabci, amma a shari'a nan ba ruku'i ba ne. Sai ya ce to tunda hadisin ne ma ya fasa yanzu, sai ya bar ruku'i. To sujada, da ya sujada kan gabobi guda bakwai, nace annabi ya ce umirtu an asjuda ala sab'ati, kan gabobi guda bakwai. Maimakon ya tuba sai ya ƙara bacewa kuma. Ya ce to yanzu ma kawai ya fahimci sallar ma abin da ake ni da ita, wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum, da ka yaro Allah kawai kai addu'a kawai ka wace shikenan. Saboda ka baya da wani kaidi, baya da wata mahanga wadda yake fassara Alqur'ani da ita. Shi yasa Alqur'ani mai girma mutum bai fassara shi da son ran shi. Shi yasa malamai suka rubuce tafsirin Annabi, tafsirin sahabbai, tafsiri. Za ka ɗauko littafi, za ka ga aya ɗaya duk maganganun malamai sai an kawo su. Ɗauki misalin tafsirin Ibn Jarir, in ya fassara aya sai ya kawo da isnadi, haddathana wani an wani, sai ga Abdullahi dan Abbas, sai ga Ibn Mas'ud, sai ga Umar ibn Al-Khattab, sai ga Ali ibn Abi Talib, sai ga su Qatada, sai ga su Mujahid, wani lokaci ma har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowace aya kana da tabbacin fassararta daga Annabi take, ko sahabi ko tabi'i. To amma ba irin waɗannan fassarori na shilme ba, wanda wani lokaci ma kawai in ga kalla ma lokaci kamar kalma murkushe ta ne ake. Na wani ya ce wai ya ji wani yana fassara wa tara kuka ka'iman, wai ga uwayen kuka tsatsaye. Kaga kuka wannan kawai Hausa ce ya jiya, wa tara kuka ka'iman, kaga uwayen kuka tsatsaye. Allahu musta'an. To haka wannan hadisi din muna cewa duk mutunan da yayi sallah bayan ijtihadi, iyakacin jin tsoron Allah shi ya zo ya tsaya yayi sallah, yayi binciken ina ne alƙibla take, bayan ya gama sallah sai ta bayyana ba nan ba ne alƙibla, to wannan baya maimaita sallah ne, saboda yayi gama yayi ijtihadin shi, babu wani a kusan shi balle ya tambaye shi, babu wata alamar da yake iya tantance nan ne alƙibla, ya kasa tantancewa. To kaga irin wannan zai yi ijtihadi yayi sallah, bayan ijtihadi din in wani ya zo ya ce mishi ai ba nan ba ne alƙibla, to kaga shikenan ba zai maimaita sallah ba. In kuma cikin sallar ne yake kawai sai ya karkata ya juya ya galli alƙibla kamar yadda waɗannan sahabbai suka yi. Sannan wannan hadisi din yana daga cikin abubuwan da yake karantar da mu cewa ya halatta mutum ya aiki a cikin sallah idan akwai wata maslaha, kamar mutum ya je gaba ko ya dawo baya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sallah an taɓa samun ya zo ya buɗe gambu. Idan ban manta ba Aisha ce za ta zo shigowa, Annabi ya zo ya buɗe mata ƙofa. Ko kuma misali irin wannan, kaga kana kallon misali nan sai aka ce ma ai nan ne alƙibla take, kawai sai ka juyo. To wannan aikin da za ka yi kai da komowa ko ɗan motsin nan baya da laihi a cikin sallah, saboda wata maslaha ce ta kawo wannan. Yana shiga cikin wannan babi, mutum ne ya saba ruhe salula yana sallah, wata ran sai ya mance, sai aka kira sai ya sa hannu ya ciro wannan salula din sai ya kashe ta, kada ya barta ta yi ta kuka ta cutar da mutane. Sannan wannan hadisi din yana karantar da mu cewa da ayyuka Annabi sallallahu alaihi wasallama da maganganu Annabi sallallahu alaihi wasallama dukkan su hujja ne. To sa'an nan kuma wannan hadisi din yana ɗaya daga cikin hadisan da malamai suka ce dalili ne da ke nuna tafsirin da malaman ulumul Qur'an suke. Za ga malaman ulumul Qur'an za su ce maka akwai aya lailiya, akwai nahariya. Akwai ayoyi sai a ce waɗannan ayoyi ne na rana, ma'ana sun sabko da rana ne. Akwai ayoyi waɗanda suke lailiya, ayoyi ne wanda suka sabko da dare. Ko kuma sun ce maka alfirashi, ayoyin da Annabi yana kwance kan makwanciya sai suka sabko. Ko kuma su ce maka misali as-safari al-hadari, akwai ayoyin da suke cikin balaguro suka sabko, akwai ayoyin da wanda suke ana zaman gida suka sabko. To irin waɗannan hadisan da makamantansu malamai na kawo hujja da su a wajen tabbatar da irin waɗannan masail. Sannan kuma malamai suka ce wannan hadisi din ya tabbatar da cewa istilahin magabata ko da aya ɗaya suna kiranta Qur'ani, saboda ya ce innan nabiyya sallallahu alaihi wasallama qad unzila alaihi lailata qur'anun, an sabko ma Annabi sallallahu alaihi wasallama Qur'ani. Kaga nan aya ce aka sabko mai bayanin canza alƙibla sai ya kira da Alqur'ani. Na haka aya ɗaya a cikin Alqur'ani Qur'ani ce, sura ɗaya Qur'ani ne, izo ɗaya, hizbi ɗaya, dukkan su Qur'ani ne. Haka izo 60 ɗin gaba ɗaya Qur'ani ne. Da haka da mutum zai yi musun aya ɗaya a cikin Alqur'ani mai girma, da shi da wanda bai yarda da Qur'ani gaba ɗaya duk hukuncin su ɗaya. Saboda me? Maganar Allah ce ainihin ƙaryatar da ita. Haka da mutum zai yi inkarin hadisi ingantacce tabbatacce daga Annabi ya ce ƙarya ne, shi bai yarda da shi ba, hadisi ɗaya, to wannan mutumin ya yi ridda ya ta musulunci, saboda ya ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallama. To ina ga wanda ya ƙaryatar da sunna ɗin gaba ɗaya, ya ce gaba ɗayanta bai yarda da ita ba. Sai hadisi na gaba mala ya ce an Anas ibn Malik an Anas ibn Sirin qala istaqbalna Anasan hina qadima min ash-Sham falaqinahu bi'ayn at-tamri fara'aytuhu yusalli ala himarin wa wajhuhu min dhal janibi, يعني عن يسار القبلة، فقلت رأيتك تصلي لغير القبلة، فقال Laula anni ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama yaf'aluhu ma fa'altuhu. Malai ce an karɓo daga Anas ibn Sirin, an karɓo daga Anas ɗan Sirin. Ƙala Anas ya ce, istaqbalna Anasan, mun tarbi Anas ɗan Malik. Istaqbalna, mun huskanci Anas da yi malamun sukunun. In ka ce istaqbalana Anasun, Anas ɗin shine ya huskance su. Amma istaqbalna Anasan, mun tarbi Anas ɗan Malik, hina kadima mina Sham, lokacin da ya dawo daga garin Sha. Abin da ya faru shine Anas ya zauna garin Basra. To sai ya zamanto Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, wanda mun sha magana akan shi cewa mutum ne mai ta'addanci, ya yi fasikanci, ya yi zalunci, ya yi ta'addanci, ya ƙetare iyaka, ya zubar da jinin malamai, ya zubar da jinin gama garin mutane. Shi yasa Imamu Zahabi a cikin tarjamar shi cikin Siyar A'lamin Nubala yake cewa lahu hasanatun maghmuratun fi buhuri sayyi'atihi, yana da ayyuka na alkhairi wanda sun nutse a cikin tekun sabo ne. Hajjaj ibn Yusuf mutum ne wanda yake makarancin Alkur'ani, gangaren ne, ya sa Alkur'ani ciki da waje, amma lokacin da ya samu sarauta sai koma hatsabibi. Da haka yana da wani nau'i na ɓangaren ayyuka na alkhairi, amma kuma yana da sabo wanda suke masu yawa. To lokacin da Anas ya zauna garin Basra, ya haɗu da matsaloli masu tarin yawa daga ɓangaren Hajjaj ibn Yusuf. Sai ya yi balaguro shi Anas ɗan Malik, ya zo garin Sham. Da ya zo garin Sham, tunda a lokacin can ne tushe na ma'ana can ne capital ɗin musulmai take, a can ne Alwalid ibn Abdulmalik yake, wanda shine amirul mu'minina, saboda shi Hajjaj a matsayin gwamnan jihar shi yake. Amirul mu'minina ɗin, shugaban muminai ɗin, sarkin na musulmai gaba ɗaya shine Alwalid. Shine sai Anas ya je garin Sham ya kai ƙara Hajjaj a wajen shi. To lokacin da Anas ya dawo, to shine sai mutane suka tarbe shi, na daga cikin ɗalibai suka je suka tarbe shi. To shine Anas ɗan Sirin yake cewa mun tarbi Anas ɗan Malik lokacin da ya dawo daga garin Sham. Falaqinahu, sai muka haɗu da shi bi aini tamri, a wurin da ake kira aini tamr. Aini tamr ɗin nan wani wuri ne da yake yamma a Iraki, yamman Iraki. Uwayen dabino suke da yawa a wannan wuraren, shi yasa ake kiran shi ainu tamri. Ainu tamri. Akwai abubuwa na tarihi da suka faru a wannan wurin, kamar wannan yaƙin da ya faru a farkon khalifancin Umar bin Al-Khattab, wanda da dama daga cikin sahabbai sun samu shahada a wannan wurin. Sannan kuma da wani shahararren yaƙi da aka yi a ƙarshen khalifancin Abubakar Siddiq tsakanin Khalid ibn Walid da waɗansu mutane. Wannan wurin aina tamar nan suka haɗu da Anas dan Malik. Ya ce fara aituhu, sai na ga Anas dan Malik yusalli ala himarin, yana sallah kan wani jaki. Wa wajhuhu min zal janibi, ya ce huskar Anas tana kallon wannan ɓangare. Wani ɓangare yake nuhi? Yani an yasaril qibla, yana kallon hagu ga ɓangaren alƙibla. Maimakon ya kalli ɓangaren alƙibla ya yi sallah, sai ya zamanto huskar shi hagu ga alƙibla take. Faƙultu, to da yake tabi'ai sun saba da duk abin da mutum ya sai an tambaye shi dalili, ko da ko sahabi ne. Faƙultu, sai na ce ra'aituka tusalli li ghairi alqibla. Anas ibn Sirin ya ce ba Anas dan Malik ya ce to kai ya akai kuma yau mun gan kana sallah ba ka kallon alqibla? Faqala, ya ce mishi laula anni ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaf'alu, ai ni ba dan da na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin haka ba, ma fa'altuhu, da ban yi haka din ba. Wannan hadisi al-Bukhari ya rawaito shi a cikin kitabu taqsir as-sala, babu tatawwu'i ala al-himar. Haka al-Imam Muslim ya rawaito shi a cikin kitabu salatul musafirin wa qasriha. Rawin wannan hadisi shine Anas ibn Sirin. Sirina ɗin nan asulin shi an kamo shi ne a yaƙi. Anas ibn Malik shi ya 'yantar da shi, shi Sirin. To Sirina ɗin nan Allah ya sama gida ne albarka, sai ya zamanto yana da 'ya'ya bijimmai waɗanda manya-manyan malamai ne. Kowanne daga cikinsu matsayin al'umma yake a ilimi, kuma salihai ne masu yawan ibada. Yana da Anas ibn Sirin wanda thika ne, yana da cikin rijal ɗin kutubi sitta, wanda Anas ibn Sirin ɗin nan shine a gaban muna. Akwai Muhammad ibn Sirin, akwai Hafsatu bintu Sirin.
Wannan dukkan su malamai ne cikin tabi'ai, amintattu wanda salihai ne, bayin Allah ne na gari. To ga a'a, Hafsatu bintu Sirin, Hafsa bintu Sirin. Yana da kyau ya zamanto haka ya kamata a ce duk wani musulmi ya zamanto. In an ɗauko tarihin gidan kaji, gida ne na albarka, gida ne na addini. Ba har zana yanka ba ce guda ɗan ƙwaya ne, guda ɓarawo ne, guda an rasa inda ya shiga, ba abin da yake yi sai zina. Ya zamanto gidanka a matsayinka na musulmi kana da tarihi kyaukyawa, 'ya'yanka na da tarihi kyaukyawa, musulunci yana da kima a idonka. Ba wai mutum ya zamanto kawai wani shirmame da an ambaci gidanka sai dai mutane ga sun fara isti'aza, suna hauƙala, suna neman tsari ga Allah, suna isti'aza da abin da ya kama da wannan. To wannan Anas ibn Sirin din shi ne dan uwa na Muhammad ibn Sirin. Mahaifin shi ne Sirin wanda Anas ya yantar da shi. Thiqa ne, ya yi riwaya daga waɗansu daga cikin sahabbai da dama, daga cikin mutane sun yi riwaya daga gare shi. Ya rasu bayan ɗan uwan shi Muhammad, hijira tana da shekara 118, waɗansu suka ce 120 daidai. To wannan hadisi din yana daga cikin abin da yake karantar da mu ya halatta mutum ya yi sallah kan dabba ko da baya kallon alƙibla, idan yana cikin balaguro kuma ya zamanto nafila ce. Idan yana cikin balaguro ya zamanto nafila ce, kamar yadda bayani ya gabata a jiya. Sannan kuma wannan hadisi ya nuna cewa ya halatta mutum ya yi sallah kan jaki, sallar nafila a cikin balaguro ko da kan jaki ne kana iya yi ta, duk da yake shi jaki din ba a cin shi, haramun ne. To amma muka ce malamai suna tantancewa su ce duk dabbar da ba a cinta, da bayan garinta, da hitsarinta, da miyonta, da majinanta, da hawayenta, da zuwarta, najasa ne waɗannan. Amma dabbar da ake ci, waɗannan abubuwa ta gaba ɗayansu abin nan ne, ba najasa ba ne. To amma duk da yake shi jaki wannan ittifaƙan malamai suka ce ittifaƙan haramun ne, cin jaki haramun ne ittifaƙan. Sai dai shin najasa ne ma'anawiya ko hissiya? To wannan akwai saɓani tsakanin malamai, muna fahimta. Amma magana mafi inganci, jaki najasa shi najasa ce hissiya, najasa ce wadda take hissiya, wallahu a'lam. Sannan kuma wannan hadisin ya nuna cewa shi Anas ibn Sirin, abin da ya yi mamaki ga Anas ba wai sallah kan jakin ba ne, bai gitta bai kan wannan ba. Ya ce fara'aituhu yusalli ala himarin, amma da ya zo tambaya mi ya ce? Ra'aituka tusalli li ghairi alqibla. Ashe sallah din li ghairi alqibla shine bakon abu a wajen shi, ba wai sallah din kan jakin ba. Haka wannan hadisi yana nuna cewa idan mutum ya ga wani ya aikata wani abu wanda baka san shi ba ko ba saba da shi ba, kai da ka gani da baka sani ba, abin da yake akan ka shine ka tambaye shi, tambaya kuma ta neman fahimta. Wane kayi kaza, me yasa kai haka, ko me dalili kan kaza? Shi da aka tambaya shi kuma ya baka amsa a cikin ladabi da mutuntawa, ba ya ce in jahili kake ka koma makaranta, kai yanzu wannan abu ne baka sani ba. To su kuma wani lokaci mabiya ko masu ganin ana abubuwa wanda ba su sani ba, matsalar su shine za a yi wani abu a gabanka wanda ya baka tambaye shi ba, sai ka je cikin gari ka je ka tambaye wani, ce to na ga wani yayi kaza, me ya hukunci? A shi wani din shine ka ba ka tambaya, dan wanda zaka zo ka tambaya din shi ma mai yiwa bai sani ba. To in bai sani ba ka ɗauke shi akar maka Allah, shi kuma wataƙila baya da tsantseni, baya da taka tsantsan, sai ya ce kawai shirme ne, kawai sai ya ce shirme ne. To da haka wanda ya abin shi ya yi cancanta a tambaye shi, wani ka yi kaza, me yasa ka yi? In yana da hujja sai ya kawo, idan baya da hujja to sai a ce to shikenan, kada ka kawo mana wani sabon addini, ka zauna nan inda aka saba kan addini, kada ka kawo mana wani sabon abu. Amma mutane yadda suke, ko kuma ka yi magana sai ga mutum ya juye ta, musamman da yake yanzu Allahul musta'an, sai dai Allah ya ƙara tsarewa. Yanzu mutane kwakwalansu ne ba su da harda, sai dai wanda Allah ya mage ɗan dogo. Wani lokaci masoyin naka ne, ba wai kiyayya ce zai sa ya je ya canza maka, a yana son ka din, da waƙa ce yake so ya tallata, amma in ya je wajen isar da saƙon shi ya fahimto jawabin yadda ba haka gaye shi ba, sai ya gurɓatar da saƙon. Da haka idan saƙon ya isa sai ya isa a karkace, shi kuma wancan sai ya hukunta ka gini kan wannan saƙon. Da haka kuna haɗuwa za ga ya fara hararanka, yana wani gurnani gurnani, saboda mai gini kan wancan gurɓataccen Jawabi. Shi yasa wani malami yake cewa wai mutane a yau da dama daga cikinsu, idan ka ce mai Zaidu, to tun wajen ji sai ya ji ka ce Bakaru, wajen hardacewa sai ya hardace shi Amru, in ya je wajen ba da sako sai ya ce Khalidu. Kenan ya ji da kuskure, ya hardace da kuskure, ya ba da sako da kuskure. To sai a samu wata fitina ta taso, ana sai bayanin ya dawo gare ka kawai sai ka ji a ai kai ba haka shi ba, ba fahimce ka ba ne. Ko kuma masu tambaya, idan matsala ta faru, wani idan ya zo tambaya bai ga yin matsala yadda ta faru. Wallahi ɗazu ɗazun na wani ya yi min haka, ya kira ya salamu alaikum, alaikum salam, tambaya gare ya ce magariba tana da lokaci ko ba ta da lokaci? Tambayar da yake nan, ya ce mishi babu sallah da ba ta da lokaci a musulunci, dukkan sallolin musulunci suna da lokaci. In dai salloli ne na farilla duka suna da lokaci, hatta na nafilfiloli suna da lokaci, sai dai waɗansu da aka baka babin itilaki. Ashe shi wanda suke rikicin da shi ya fahimci amsar da na ba da akwai tibka da warwara da abin da ya shi na taɓa gai. Sai ya amshi salula ya ce a ni fa na taɓa jinka kana cewa idan aka yi kiran sallah abin da as sunna shine a sa tazara tsakanin kiran sallah da iqama. Wannan ce matsalar suke gardama akai. Ya gaya musu cewa a'a, in an kiran sallah kada a yi iqama kai tsaye, a sa lokaci tsakanin kiran sallah da iqama. Kan wannan suke gardama, ya ce haka ya jiya, suka ce ba gaskiya ba ne. Shi wannan da ya kira sai ce magariba tana da lokaci ko ba ta da? Da na ce mishi tana da, to kuma da wannan yake so ya kawo hujja ya karyata wancan. Shi ne shi kuma san ce mishi to wallahi ba wannan tambayar min ba, ka ce mishi in za a yi tambaya ji tsoron Allah ya ga abin da ake a ciki. To da dama haka suke, sai ka gamu da mutum sai ga yana hararan ka, sai ka rasa mi kai mai, ashe an kai mai wata gurguwar fatawa, an ce mishi kai ne ka gai. Saboda haka wallahi masu tambaya ku ji tsoron Allah. Shi yasa wani lokaci yanzu irin wannan akwai ƙasashen da fitintunu suka yi fitintunu, musamman ƙasashen Laraba, akwai malaman da lambar ma ba su da wanda za su baka kira su, baka kira su ba balle ka ce sun ce. To ka kuma wannan liƙe kowa ce ta me, ta alkhairi. Wani in ya kiran yau fahimtar yake so ya samu ta gaske, wani kuma fitina ce kawai, ko kuma wani shona malamai ne yake ce bari mu kirawa ne, in ya gai sai ce to shikenan ya ba da, sai ya ce to a kirawa ne kuma, sai kuma a kirawa ne, sai ya ce to kuma a kirawa ne. Yanzu ya samu fatawa masha bamba, sai ya ce to khairul umuri awsatuha, abin da ya ɗauki mai sauƙi, da haka wani shi yayi daidai, kawai sai a ci gaba haka. Eh, ba ita daidai din ba. Haka wannan hadisi din yana nuna cewa idan mutum yana karantar da mutane dole sai ya zamanto yana da arrifq, yana da tausayi, kada ka zamanto mai kaushi. Saboda lokacin da Anas dan Malik, Anas ibn Sirin ya tambaye shi dan me kake sallah an gara alƙibla, sai ya ce in ba nan da na ga annabi haka da ba zan yi ba. Kaga bai haushi da faɗa ba, bai ci mutunci ne ba. Annabi Allah yake cewa walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Annabi inda yana da kaushi da bakin rai da tsanani akan mutane, baya da tausayi da rahama, da mutane sun wace sun bar shi. To kaga wannan annabi kenan, ina ga wanda ba annabi ba. Sannan wannan hadisi yana karantar da mu irin yadda sahabba annabi sallallahu alaihi wasallama suke da kuzari sosai a wajen ƙoƙarin koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka yana daga cikin fa'idodi waɗanda malamai suka ambata wanda suna da alaƙa ne da harkar ilmul hadith. Akwai a daidai wannan wurin da yake cewa kadima mina shami, za ga akwai min ana. To akwai riwaya wadda ta zo da kadima sham. To wannan min ɗin, kamar yadda su Ibn Hajar da sauran malamai suka tabbata, suka ce min ɗin nan ta tabbata ziyada ce a wajen Imam Bukhari, wadda za ta fassara maka cewa abin da ake nuhi Anas ya dawo ne daga Sham, ba wai zai tafi ba Sham ko abin da ya yi kama da wannan. Ana ya kamata mu kwana saboda abin da ke zuwa gaba babi ne mai zaman kanshi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa alaikum salam.